Ana tsare da masu aikata laifi guda 300 a gidan yarin Kano ba tare da an shirya wasu cikakkun bayanai akan tuhume-tuhumen da ake musu ba. Jam'iyyar PDP a jihohin Kogi da Kano sun samu sabbin kwamitocin riko. Gwamnatin jihar Ekiti tana bincike akan harin da aka kai wa likitoci da sauran ma'aikatan lafiya. A ƙetare, ƙasar Senegal ta sanya ranar 24 ga watan Maris domin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa bayan tsaikon da aka samu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a yau Alhamis 26 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 7 ga watan Maris ɗin 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Sama da fursunoni 300 ne ke dakon shari'a a gidan gyaran hali da ba da tarbiyya na Kurmawa da ke nan Kano ba tare da an shirya wasu cikakkun bayanai akan tuhume-tuhumen da ake musu ba. Wani kwamitin ba da shawara kan harkokin shari'a ƙarƙashin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usaini Gumel, wanda sifetan 'yan sanda na ƙasa ya kafa, ya bayyana hakan a ranar Laraba. Wani jami'i a gidan gyaran hali ya faɗa wa kwamitin cewar mafi akasarin fursunonin ba a da wani kundin bayanai na tuhumar da ake musu, sannan kuma babu wata kotu da aka tsara za a gurfanar da su, amma sun shafe shekaru suna zaune a gidan gyaran halin. Wani fursuna mai suna Ibrahim Dala ya ce an zarge shi da aikata laifin kisan kai, amma zuwa yanzu ya shafe shekara 15 ba tare da an kai shi kotu ba tun a shekarar 2009. Sai dai kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano ya baiwa ɗaurarrun da matsalar ta shafa da samun adalci nan ba da jimawa ba. Shin kana da masaniyar cewa duk wani korafi da aka gabatarwa kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki ya zama tilas a ɗauki mataki akan korafin cikin sa'o'i 24, sannan kuma dole ne a samar da mita ga waɗanda suka buƙaci hakan a cikin kwanaki 10? To babu shakka wannan bayanin haka yake a cikin kunshin dokar hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa NERC, kamar yadda shugaban sashen kula da harkokin abokan hulɗar hukumar Dr. Shitu Sha'ibu ya bayyana ranar Laraba. A hirarsa da tashar Mutawa Zubiya, ya bayyana cewar dole ne kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki su riƙa magance duk wasu korafe-korafe da suka shafi transfoma a cikin wata guda. To sai dai a martanin da kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na Kano KEDCO ya yi, ya bayyana matsalolin da suka shafi sata da kuma lalata kayayyakinsa a matsayin dalilan da ke sanyawa kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki ba sa cika sharaɗan da hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa ta shimfiɗa. Shugaban sashen kula da harkokin abokan hulɗa na kamfanin KEDCO Ali Baba Ahmad ya ba da misali da yadda daga watan Janairun bana zuwa yanzu aka lalata injinan transformer sama da 600 a nan jihar Kano. Ahmad, wannan yana ɗaya daga cikin mahalarta shirin, ya ƙara ba da misali a yadda aka samu wani matashi ɗan shekara 22 ya kwashe man da ke cikin wata transformer, sannan kuma ya awon gaba da wayoyin wutar lantarki a asibitin kashi na Dala a ranar Talatar da ta gabata, inda ya buƙaci al'umma da su ɗauki gaɓarar kula da transfomomin da ke yankunan su. Idan muka koma jihar Jigawa, majalisar dokokin jihar ta dakatar da shugabannin wasu ƙananan hukumomi guda huɗu saboda samun su da aikata laifin rashin da'a. Daukar matakin ya biyo bayan amincewa da rahoton da kwamitin ziyarar gani da ido na majalisar ya kai daukacin ƙananan hukumomin jihar 27 waɗanda aka gabatar da shi jiya a zauren majalisar. Da yake gabatar da rahoton, shugaban kwamitin Malam Aminu Zakari na jam'iyyar APC da ke wakiltar Gwiwa ya buƙaci zauren majalisar ya dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin Aiwo da Dutse, sai Gumel da kuma ƙaramar hukumar Ringim saboda samun su da rashin da'a. Zakari ya ce kwamitin ya gano shugabannin ƙananan hukumomin da sakaci da ayyukansu da kuma yin almubazzaranci da dukiyar gwamnati. Nan kuma kakakin majalisar dokokin jihar Bauchi Babayo Akuyam da mataimakinsa Ahmad Abdullahi sun yi murabus daga kan mukamansu. Akuyam ɗan jam'iyyar PDP da ke wakiltar Harɗawa da kuma Abdullahi shi ma ɗan jam'iyyar PDP da ke wakiltar mazaɓar Das sun sanar da ajiye mukaman ne a yayin zaman majalisar na jiya. An cinye matsayar ne domin ganin tsohon kakakin majalisar Abubakar Sulaiman da mataimakinsa Jamilu Dahiru sun koma kan kujerunsu.
Idan ba a manta ba, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja a cikin watan Nuwambar bara ta sauke ɗan majalisar Sulaiman da Abubakar daga kan kujerunsu tare da bada umarnin sake shirya wani sabon zaɓe. Sai dai bayan sake gudanar da zaɓen ne 'yan majalisar suka sake samun nasara akan kujerun nasu. A nan kuma, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya fashe da kuka a lokacin da yake miƙa saƙon ta'aziyarsa kan mutuwar tsohon shugaban bankin Access Herbert Wigwe. Da yake jawabi a gaban dandazon mutanen da suka taru domin nuna alhinin mutuwar tsohon shugaban bankin ɗan shekara 57 a duniya, tsohon gwamnan babban bankin na ƙasa ya bayyana cewar ya yi tunanin zai mutu kafin marigayi Herbert. Muhammad Sunusi na biyu ya yi bayanin irin yadda marigayin ya riƙa kasancewa tare da shi bayan sauke shi daga sarautar Kano a zamanin gwamnatin Abdullahi Ganduje. Sunusi ya ce marigayi Herbert ne ya samar masa da jirgi domin ɗaukarsa zuwa Legas daga nan Kano jim kaɗan bayan cire shi daga kan sarautar, kuma jirgin ya ɗauki iyalansa sannan ya samar musu da matsuguni na tsawon watanni a Legas ba tare da sun yi wata waya a tsakaninsu ba. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP na ƙasa ya amince da kafa kwamitocin riƙon shugabancin jam'iyyar a jihohin Kano da Kogi domin tafiyar da harkokin jam'iyyar nan da ƙasa da kwanaki 90. Wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Olubunaba ya fitar a jiya ya ce an ɗauki matakin ne bisa tanadin kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Sanarwar ta ce 'yan kwamitin riƙon shugabancin jam'iyyar a nan Kano sun haɗa da Alhaji Mai Adamu Mustapha a matsayin shugaba, sai barista Babalawan Aliyu a matsayin sakatare. Sauran su ne Ibrahim A. Dan Iya da Farfesa Muntaruwa Banana, sai Honorable Aminu A. Jingauda, barista Habibu Adamu da Awal Ibrahim Dambazau, sai Abubakar Gwarmai da Kabiru Bello Dan Dako da kuma Hajiya Ladidi Dan Kalan da kuma Awal Muktar Mai Biskit. Gwamnatin jihar Ekiti ta ce ta fara bincike akan rahoton cin zarafin da aka yi wa likitoci da sauran ma'aikatan lafiya a asibitin koyarwa na jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Oyebanji Filani a wata sanarwa jiya ya tabbatar da ma'aikata da kuma al'ummar jihar cewa za su ɗauki matakin gaggawa domin mayar da martani akan cin zarafin da aka yi wa likitocin da sauran ma'aikatan lafiya yayin da suke duba marasa lafiya. Ya ce wasu daga cikin waɗanda ake zargi a matsalolin da suka faru kwanan nan asibitin an kama su kuma za a gurfanar da su a gaban. A farkon watan Fabrairu, shugaban ƙasa Macky Sall, wanda yake a ƙarshen wa'adinsa na biyu a matsayin shugaban ƙasar, ya bayyana ɗage zaɓen da watanni 10. Wannan shawarar sanarwar ta janyo tashe-tashen hankula yayin da jam'iyyun adawa suka dinga zanga-zanga a kan batun. Amma kuma hukumar zaɓen ƙasar ta ƙi amincewa da batun, inda ta umarci gwamnatin ƙasar ta sanya sabuwar ranar gudanar da zaɓen nan take. An canza ɗan takarar da shugaban ƙasa mai barin gado ya zaɓa, Firayim Minista Ahmadu Ba, inda aka maye gurbansa da ministan al'amuran cikin gida Sidiki Kaba. Daga sauran sassan duniya, ƙasar Sin ta bayyana yaƙin da ake gwabzawa a Gaza a matsayin rashin imani, inda ta buƙaci a gaggauta tsagaita wuta a yayin da yaƙin ya kai wata na shida ana yin sa, duk kuwa da ƙoƙarin da masu shiga tsakani suke yi domin ganin an kawo ƙarshen sa. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya buƙaci Hamas da ta amince da shirin tsagaita wuta daga Isra'ila kafin al'ummar musulmai su fara azumin watan Ramadan wanda za a fara a ranar Lahadi, amma ya danganta da lokacin da aka ga wata. Amma kuma masu shiga tsakani a ƙasar Masar suna ƙoƙarin ganin an shawo kan matsalar, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke gargaɗin cewar za a samu fari a ƙasar sakamakon waɗanda ke makale a cikin ƙasar ba su da abin da za su ci. Ƙasar Sin, wacce tun farko ta koka akan halin da ake ciki a Palestine, ta yi ta kira a tsagaita wuta tun bayar da mayaƙan Hamas suka kai hari Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Jiya ne gwamnatin tarayya ta bayyana cewar za ta janye lasisin kamfanonin rarraba wutar lantarkin da ba sa baiwa abokan hulɗarsu wutar lantarki da gangan a faɗin ƙasar nan, lamarin da yake janyo ɗaukewar wutar lantarki a faɗin Najeriya. Ta bayyana cewa duk da ƙoƙarin da ma'aikatar wutar lantarki da kamfanin lantarki na gwamnatin tarayya ke yi, wasu kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki ba sa sakin wutar ga abokan hulɗarsu. Samar da wutar lantarki a faɗin ƙasar nan ya yi muni tun daga watan Janairun shekarar 2024, yayin da ake samu Ake samun koma bayanta a birane da dama na ƙasar nan. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Wulatan Lantarki Chief Adebayo Adelabu ya koka kan yadda ake ci gaba da samun matsalar lantarki a faɗin ƙasar nan.